A sa guda gwamna ya iso. Gamji ne jirgin Nuhu mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Zamfara Sabon Shahi na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. Shirin Zamfara Sabon Shahi shirin da ke shiga lungu da saƙo na faɗin jihar Zamfara domin lalabo ayyuka da ita wannan gwamnati take aiwatarwa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal. A yau shirin Zamfara Sabon Shahi yana karɓar bakuncin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Honorable Shehu Garba Panchas. Ranka dai, assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka dai, a taƙaice masu mu ɗan ji tarihin rayuwarka a gurguje.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Garba Shehu Tsafe, wanda aka yi sani da Panchas. An haihe ni garin Tsafe, na yi makaranta allo da primary da secondary school a Tsafe. Daga baya na wuce na fara aiki a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a matsayin storekeeper. Daga baya aka tura makaranta, mu ne muka fara buɗe School of Health Technology a Gwadabawa, wanda a lokacin mu ne first set wanda muka gama karatu, muka dawo muka ci gaba da aiki a matsayin pharmacist a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe.
A ranka daɗe, gashi yanzu cikin iko na Allah kai ne shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Al'umma suna son su jiya a zuwanka hawan karagar mulki ta wannan ƙaramar hukumar mulki, wani ci gaba ka kawo ma al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe?
To, da farko dai ina ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani, ya yi mana wannan baiwa ko ya yi mana wannan na sabuwar ga dama ga al'umma, ya ba al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe suka ɗauki wagga dama kacokan suka bani na in shugabance su a matsayin shugaban wannan ƙaramar hukuma. Allah ya sani lokacin da muka zo a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, mun iske matsaloli da dama. Kamar ina ba mutane misalai, kamar lokacin da mai girma gwamna ya samu jihar Zamfara, to haka mu ma muka samu wannan ƙaramar hukumar mulki, komi nata a watse, babu tsari cikin shi, wanda cikin iyawa Allah, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu bisa ga shawarwari da addu'o'in al'umma, wanda muka zo muka ci gaba da ayyuka ɗaya bayan ɗaya domin magance waɗannan matsaloli. Babban abin da muka fara shine neman haɗin kan al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe baki ɗaya. Ba maganar siyasa a ciki, babu maganar ƙabilanci. Ya za a yi, ba mu da ƙaramar hukumar mulki wadda ta wuce Tsafe, ba mu da gari da wanda ya wuce misali Tsafe. To saboda haka ya zama wajibi mu aje duk wani ra'ayi da wani bambanci, mu zo mu ga ya za mu tunkari waɗannan matsaloli. A jihar Zamfara muna ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma wadda muke fama da harkar insecurity, wanda shine na fara ba da ƙaimi wajen, na fara ba da kulawa sosai domin mu samu maslaha. Babu abin da za ka iya yi in babu zaman lahiya, wanda duk wani wanda ke da ruwa da tsaki a wannan ƙaramar hukumar mun jawo shi, mun zauna da shi, mun tattauna, an ba kowa haƙƙin shi. To ya za a yi mu tunkari wagga matsalar, tun daga bakin masu unguwanni ya kai hakimai, ya kai uwayen ƙasa, da shi kanshi mai martaba, da su kansu manyan gari, har ya shahi 'yan kasuwa, 'yan boko, kowa mun yi engaging ɗin shi ya shigo ciki, wanda don mu zo mu gyara waɗannan matsaloli, waɗanda muka kafa dokoki kala-kala domin tsaftace waɗannan matsaloli. Waɗanda ɗaya daga cikin tsarin da muka hidda shine na kafa dokai cewa duk wani mai ɗauke da wani makami a matsayin shi wai shi ɗan banga ne ko ɗan sa kai ne, duka mun dakatar da kowane ne na ya ɗauki makami ya ce zai yi aiki. Wanda ko da muka zo akwai matsala ta tsakanin askarawa ma da gwamnati ta ɗauka da su kansu jami'an tsaro irin 'yan sanda, police, su police ɗin da civil defense da sojoji, babu jituwa ta aiki saboda abubuwan gwamnatin da ta gabata ba ta tsaya ta mai da hankali ta sa abubuwan don al'umma su unhwana ba. Wanda su askarawan nan muka yi ƙoƙari muka haɗa kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da 'yan sandan Da sojoji da civil defense, wanda aikin su yake tafiya hand in hand, cuɗanni in cuɗe ka. Ko sun kama, ba su da ikon da za su hukunta wani, ko ma zungura yanzu ba su da ikon da za su taɓa wani. Za su ɗauka su kai ma 'yan sanda. 'Yan sanda aikin su ne su bincika, bincike na kwakwaf, a ɗauka, in ta kama a kai kotu, a je a kai kotu a hukunta wanda zai yi. Wanda kuma ni na sadaukar da rayuwata da lokacina, duk aka kama mutum ɗin nan, to zan bi kadin abin nan duk inda ya kamata in bi kadin, don me sai an hukunta wannan mutumin mai laifi. To shi yasa a wa'annan abubuwan dokokin da muka sa, muka kawo batun magana issue ɗin patrol. Da ba a patrol a Tsafe, wanda kullum sahiya ta Allah ana wannan patrol ɗin da sahe da rana da maraice ko yaushe. In kana bibiyan mu ga Facebook a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, za ka ga mun kama mota tirela mai ɗauke da wiwi, buhuhunan wiwi, mun kama mota da ammunitions, mun kama mota da tramol na miliyoyin kuɗi. To duk wannan aikin ne wanda misali muka yi ƙoƙari, kowa ya ba da tashi gudunmuwa don mu gyara al'amarin nan. Sannan yaran da ke yawo da suke shaye-shaye, duk wata majalisa wadda ake shaye-shaye ko wani dilan ƙwaya, wanda mun yi ƙoƙari mun yi eradicating ɗinsu, kuma muna nan kai muna yi, waɗanda su ne su ma ƙashin bayan sa waɗannan ta'addancin. To irin waɗannan abubuwan su ne muka fara mai da hankali. Sannan abu wanda ya ƙara mana ƙwarin, ya ƙara mana haske wajen al'amarin security, sai muka kashe ba kowa ya don da Tsafe zaka, especially cikin garin Tsafe, zaka samu mutane kowa yana iya yau gina gida ya ba da haya ba tare da sanin kowa ba, bai san ko daga ina mutum yake ba. To sai muka fito da tsari, dillalai da agents, ba kai in ka gina gida ba ka da iko, ko in kana da gidan haya ba ka da ikon ka ba da haya, sai ka je ka nemi agent, agent ya je ya ba wannan mutumin haya, agent kuma sai ya tantance shi, wanda su kuma waɗannan agent ɗin sai da ƙaramar hukuma ta yi masu rijista. Ba mu yi masu rijista ba sai da mai unguwarsu, hakiminsu, dukkansu sai da suka tantance su, suka san cewa su mutanen kirki ne, sannan muka yadda suka yi rijista don mu samu tsarkakakken wake shigowa, wake hita, waye ke zaune a garuruwanmu.
Na'am. A ranka ya daɗe, kasancewar gwamnatin Dr. Dauda Lawal ya hito tsarurruka wanda ya sama tsarurrukan nan kama a ce ƙwararra guda shidda wanda yake tafiyar da gwamnatin shi. Ban sani ba, a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, a matsayinka na shugaba, ko waɗannan ƙwararra ku kun gamsu da su, ko kuma ka ƙirƙiro na ƙwararra waɗanda za ka gudanar da mulki a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe?
To ai ina so in gaya maka cewa duk wani mai hankali wanda yake son ci gaban jihar Zamfara, babu wani ɓangare wanda mai girma Dauda misali bai kamo ba, mai girma gwamna ya kamo shi ya sa misali cikin waɗannan ƙudurorin guda shida. Saboda haka duk wani wuri za ka tsallaka misali ka je, sai ka dawo cikin waɗannan huɗu ɗin, sai ka dawo cikin ƙudurorin shi. Saboda haka waɗannan ƙudurora mu su muke bi kafaɗa da kafaɗa, muna cuɗeɗeniya da shi. Ya kuma inna Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, mu yanzu a matsayin ɗan shugabannin ƙananan hukumomi yana bin kadin ina muka kwana, ina muka tashi game da harkar shugabancin da muke yi a wayannan ƙananan hukumomi. Saboda haka za ka ga cewa gwamnatin gaba ɗaya ɗinta gwamnati ce ake amfani da hankali da natsuwa domin al'umma, domin ciyar da al'umma misali na jihar Zamfara gaba. Ina muka kwana, ina muka tashi, yanzu menene matsalar mu.
A ka koro bayani ne tsaye da kai akan harkoki na sun ka shahi tsaro. Ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe tana cikin ƙananan hukumomi da sun kai fama ko kuma suke fama da matsalar tsaro. A kayi ma al'umma bayani akan yadda kuka fito da wani tsari a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, musamman a cikin garin Tsafe. To su mutanen ƙauyuka waɗanda abun nan shi su ya damuwa, akwai wani tsari su da anka ƙirƙiro wanda zai kawo wani ci gaba akan harkokin tsaro a ƙauyuka?
Sosai ma. Ai na gaya maka cewa ko da muka shigo yanzu, a taƙaice tsakanin security meetings, ban iya ne gaban zan iya ce maka ga ainihin ko security meetings yanzu wata 5 da wani abu da yan kwanaki da zaman mu shugabannin ƙananan hukumomi ba. Yanzu haka security meetings ɗin da muka yi, ba zan iya gaya maka misali numbers ɗin ba, mun yi shi da yawa sosai, don kusan muna yin shi sau biyu ga wata Su uku wani lokaci misali ga wata, don in san ina aka kwana, ina aka tashi. Mun samu matsala ta jami'an tsaro a lungunoni da dama, musamman 'yan sanda da civil defense, wanda suke hulɗa da civilian sosai, su fahimci yadda abubuwa suke. Kamar yanzu yankin ga na yamma ɗin Tsafe, that is tun daga Bilbisa wanda ya kai Bawa Ganga, nan wurin ba mu da wani ɗan sanda ko wani jami'an tsaro saboda insecurity da ake fuskanta, wanda na yi ta iyakar yi na domin jami'an tsaron da da muka isko na sojoji an jaye su daga Ɗan Juga, wanda na yi ta faɗi tashi duk inda baka tunani na shiga, kuma ni ɗaya na san abin da misali muka kashe domin mu ga cewa ya za a yi a waɗannan jami'an tsaron sun dawo. Amma tun da muka ga abubuwan sun tuttura, dama mun yi engaging ɗin uwayen ƙasa da hakimai. Saboda haka through them muka tabbatar da cewa ya za mu yi to mu yi coordinating. Ba mu da, kamar yadda na gaya muku, ba mu da wani mahaluki wanda kuke iya gyara mana ƙasanmu ko yankinmu wanda ya wuce mu mu. Kuma wannan al'amari da Allah Ubangiji ya jarabce mu da shi, al'amari ne wanda ya zama dole gare mu a matsayinmu na 'ya'yan wannan ƙasa, 'ya'yan wannan jiha, mu yi tsaye ya za a yi mu taimaki kanmu, mu magance waɗannan matsaloli. Don haka na gaya masu ba ɗaya ba biyu, wasu waɗannan uwayen ƙasa da su masu sarautocin nan cewa mu haɗu mu magance waɗannan matsaloli domin 'ya'yanmu in suka taso za su yi alfahari da mu. Saboda haka yanzu magana da nake gaya maka, duk lungunan nan yaran da ke sace-sace da shaye-shaye da biyan waɗannan ɓarayin suna wasu abubuwa, suna mun haɗa wani kwamiti wanda ana kamo mana yaran, a kawo mana su Tsafe, mu kai su kotu, a hukunta su bisa ga waɗannan laifuka misali da suka yi, a kawo su misali in ta kama a yi musu hukuncin da daidai da misali matsalolinsu. Ba za mu taɓa sakaci ba wai a'a dan wuri bai shiga kuma mu bar abin nan misali sake. Duka hakiman nan da uwayen ƙasan nan koyaushe muna mu'amaloli da su sosai. Za su kira ni su ce man to ga matsala, ga abin da ake ciki, wani irin goyon baya za mu ba su, wani irin taimako za mu ba su, kuma immediately za mu yi responding kuma za mu aiwatar da waɗannan abubuwa.
Na a kasancewar ƙoƙarin da aka yi a kan harkar tsaro, abu biyu ne wanda ya shahi ganin cewa al'umma sun gyaru. Idan an samu tsaro, al'umman nan suna buƙatar ilimi. A ƙaramar hukumar mulkin ka ta Tsafe, a zuwanka wani ƙoƙari aka yi ganin cewa an inganta ilimi, kama tun daga ilimin firamare, sakandare har zuwa a manyan makarantu?
Alhamdulillah, ko da na zo shugaban ƙaramar hukuma, ni da kaina na kai ziyarar bazata a LEA, abinda ake kira misali a hukumar firamare ta ƙaramar hukuma. Na je wajen ziyarar ma bazata, shi kan shi shugaban wurin bai san zan zo ba. Na je wajen kuma na ɗauki a dossier duka yawancin makarantun da ke gare mu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ta firamare ɗin, wanda muka zo muka tattauna da suwa. Nake gaya musu cewa mu za mu dawo da wannan prize giving day ɗin da ake yi, insha Allah su hito mana da hanyoyi ya za a yi domin yaranmu. Yaro na da kishi yau ya ga cewa an zo yau bayan ranar ba da kyauta, an ba abokin shi kyauta, shi ba a ba shi ba. Wannan programs ɗin mun dawo da shi a wannan ƙaramar hukuma. Sannan na biyu, yaran da duk ba su zuwa makaranta, ya za a yi yaran nan mai capturing ɗinsu? Akwai NGOs ɗin da dama sun shigo ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe waɗanda suke tsintar yara suna taimaka mana domin a mai da yaran nan misali makaranta. Sannan akwai wani wuri da matanmu ke wa'azi a santa cewa da duran Friday suna wa'azi, wanda sun hito da tsari, kuma ni ne encouraging ɗinsu mata take tun da 'yan gudun hijira wani wuri suna da matsala rashin tsaro sun dawo Tsafe, yaransu da su yi ta yawo cikin gari. Sai wannan wurin sai muka mai da shi santa, wata makaranta ce wadda suke biyan yaran, sun nemo daga adult education, sun samu ƙarin malamai wa'anda wasu mutane kuma suna volunteer, suna zuwa suna taimaka musu don a gudanar da waɗannan da ba su iya biyan kila kuɗin PTA da kuɗin wani abu a private school, wanda ya gudun hijira yake ganin kila bai iya. To wannan wurin, wannan ƙungiya ta FOMWAN sai ta ƙirƙiro wannan makaranta wurin.
Wanda sai muka yi supporting ɗinta, har na zauna da shi kanshi Farfesa Anka, muna shirye-shiryen yadda hukumar shi za ta je wajen nan daga wurin nan, ya za a yi gwamnatin jiha ta yi capturing ɗinsu a zo a inganta. Sannan yanzu ina maka alfahari da cewa yanzu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a jihar Zamfara nake ganin babu wata makaranta yanzu wadda ke da ƙila wani special education ɗin da ake ba da makarantar kurame. Muna nan mun yi improving ɗinta misali a ƙaramar hukumar mu, saboda yara da suke tasowa, matasa kurame da mata, ya za a yi su tashi to su ma da ilimi, kada su tashi misali don suna kurame misali su zauna haka nan. In terms of batun maganar tertiary institutions, zuwa na nake gaban wuce wata 2 ba, na kai yaro wajen kusan 150 a na health technology su ci gaba da karatunsu. Wasu matasanmu da yake Tsafe, a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, mutanen matasanmu wayayyu ne kuma suna da ƙoƙarin karatu sosai. Akwai da damar su inda sun yi ƙoƙarin komawa masters babu ƙarfi. Mun ce musu kowa duk mai so ya zo, ko muna ba su damammaki wanda za mu tallafa musu su koma su je su yi registration ɗin su ci gaba da karatu domin su dawo su taimaka ma wannan ƙaramar hukuma.
Na'am, kasancewa mutanen karkara, wannan matsalar da ake fama da ita tsaro, akwai wasu gurare da za ka ga ko da an tura malami bai iya zuwa saboda tsoron wani abu da zai iya afkuwa gare shi. Akwai wani tsari da an kai wa irin waɗannan ƙauyuka da suke da matsaloli domin yaran su a samu inda za a mai su su ci gaba da karatu?
Eh, wannan dama kwanaki ba zan manta ba, mai girma gwamna ya hito da wannan tsare-tsare. Yanzu shi ake jira, gwamnatin jiha ya kafa kwamitota wanda za a hito da wannan tsari, wanda misali za a jawo yaran a san ya ya kamata a yi. Kamar misalin da zan baka, kamar let's say a ce maka a Ɗan Juga wajen akwai su irin su Kizara, waye waye, kuma duka garuruwan nan ba wani dogon nisa ke gare su ba. Ya za a yi su da a dawo a kafa musu center a let's say a ce Ɗan Juga, inda yaran nan garuruwan nan da suke kusa, tunda akwai matsaloli, ya za a yi nan su zo su karanta? Sannan yanzu in ka dubi policy ɗin da ita kanta mai girma gwamna ya hito da shi na ɗaukar ya malamai 5,000 da za a yi, dama ba za a ɗauki malami ba sai ɗan wannan yankin, domin mi a'a shi ke zaune wurin nan, dama na yake rayuwar shi kuma ya saba da rayuwar wajen, to zai taimaka wajen koyar da yara. Balle a ɗauki mutum daga wata mazaɓa a kai shi wani wuri, zai ga cewa bai iya kaiwa wurin nan. Amma su mutanen da ke zaune a wayannan wuraren, kaga zai yi musu sauƙi kuma karatun ba zai tsaya ba.
Abu na kusa ga na ƙarshe, mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, shine abun da ya shahi welfare ga al'umma. Ka zayyano irin ayyuka da aka yi waɗanda suka shahi al'umma, kama daga tsaro, ilimi da sauransu. To su al'umma waɗanda kila a ce su ba su makaranta kuma ba su aikin gwamnati, akwai wani tsari da an kai masu da shi wanda aka taimaka musu?
Eh, yanzu kaga alhamdulillah, yanzu program ɗin da mai girma gwamna ya hito da shi na skill acquisition, duba da yaranmu muna yaƙi da rashin tarbiyya ta yara da wannan shaye-shayen da sara suka da shiririta cikin gari, wanda duk abubuwan da ba su dace ba, shi ya sa muka yi tsaye. Ita center ɗin da aka zo yanzu a fara a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, sai na lura da cewa to tunda ga matasanmu ga kuma abin da muka hana su, muke ƙoƙarin mu dawo da su kan layi, to ya za a yi center ɗin nan kuma ta mana kaɗan. Sai muka ɗauki wani wuri cikin wani wuri da ke gare mu na ƙaramar hukuma, muka yi renovating ɗin shi, muka faɗaɗa shi, muka ƙara gyara shi, muka inganta shi, muka miƙa ma wannan skill acquisition ɗin don mata waɗanda aka mutu aka bar ma yara da kuma jawarawa, da sannan yaranmu da ke muka hana wannan sare-saren da sara suka. Yanzu haka cikin yaran akwai waɗanda yanzu haka na ɗauke su in form of kama a ce maka, me ake kiran shi, wucin gadi na aiki. Matasa ne wanda ke shaye-shaye, suna turuwe ɗin siyasa, wanda dama ni duk wanda ya sani a ƙaramar hukumar ni ya san wallahi ba ni so. Ba ni son wannan in ga yaro ya zo ya ta bambaɗanci, yana kuwace-kuwace, yana shiririta shi. A ko da na tashi ina hulɗar siyasa, ni wallahi ba ni son wannan abu. Ji nake yi kamar ɗan ɗana ne misali ke wannan abun. To yanzu da dama su suna nan, na ɗauke su, duk wata ina ba su wani abu, suna mana share-share a local government, suna abubuwa. Yanzu sun zama mutane, duk wanda ya gansu zai ga yanzu sun shiga cikin mutane, ana mu'amaloli sosai da suwa, wanda yanzu na ce masu idan na ƙara ganin hankalinsu sun ƙara natsuwa sosai, batun maganar zuwa su je su yi karatu su koma makaranta Welfare wannan ya zama wajibi, dole ne misali gare mu, al'ummar mu ne, kuma mun san yanayin da ake ciki. Kamar yanzu na san sati 2 da ya wuce kila zaka ji halin da ƙaramar hukumar mu ta shiga sanadiyar wani kuskure da jami'an tsaro suka je suka yi mana, suka koro shanun hilanin nan suka shiga garuruwan mutane yammacin Tsahen nan kaɗan daga immediately bayan Tsahe, wanda suka yi ta na gidajen mutane da abubuwa, wa'anda muka tashi tsaye muka yi maganin abin nan, wanda mu muka ɗauki ɗawainiyar 'yan gudun hijiran nan. Sannan duk wani mahaluki da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe wanda ibtila'in bandits ya ɗauka ya faɗa mawa, mu ke ɗaukan nauyin shi na magani a asibiti har ya warke. Yanzu haka yau da sahin nan na san da cewa ibtila'i ya faɗa ma a garin Gobira da Biyabiki, wanda yanzu haka na sa a turo su, an kawo su FMC wanda aka halaba, domin mu ɗauki ɗawainiyar su na waɗannan abubuwa misali da ya faɗa musu. To haka ake huɗu ɗin nan, kuma dole ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma haka za mu ci gaba da waɗannan al'amura, domin mi ba mu da wasu al'umma ko ba mu da wasu mutane wanda suka wuce waɗannan mutanen namu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe.
Da ƙarshe, menene saƙonka?
Saƙona koyaushe ni saƙona guda ne ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe, na jin daɗi da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala na dagewa da addu'o'in da suke ma mai girma gwamna da mu kanmu da muke shugabannin ƙaramar hukumar nan, bisa ga adalci da suke mana, da suke kallon muna iyakar yin mu game da al'amarin nan. Kuma koyaushe ina kira gare su cewa a al'amarin nan mu ɗauka cewa jarabawa ce daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah zai yaye mana wannan abun. Kuma addu'o'in nan da suke yi, kada su gajiya, su ne suke ta kawo ma mai girma gwamna a nasarori, suke kawo mana nasarori na aza turba ta adalci ko turba wadda take ita ce daidai ga jihar Zamfara da ƙaramar hukumar.
Na'am. A masu kallon mu, tun ɗazun kun ji mu tare da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Honorable Malam Shehu Garba Panchas. A duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na Zamfara Sabon Shahi. A madadin kowa da kowa, ni Abdulkarim Umar Lihidda nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, muna godiya.
To ina godiya. Ya saka da.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki.